أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karanto wato bayani akan abin da ya shahi tarihin magabata. A yau insha Allah za mu ci gaba a darasinmu na uku, wato bayan mun ji darasi na ɗaya da na biyu wanda ya gabata, wanda darasinmu na farko mun aiwatar da shi a shekaran jiya. A jiya ya kamata mu kawo darasi na biyu, sai rezo ya ƙi mana aiki, muka samu matsalar rezo, ba mu samu muka yi darasi na biyu ba a daren jiya kenan. Amma yau da ikon Allah mun kawo shi bayan wato a na'asar da rana kenan ko da marece, wanda mun riga mun ɗora shi a saman Facebook kenan. Ga wanda suke bibiya, insha Allah za su samu darasi na yau, ko mu ce na jiya wanda ba a yi ba, darasi na biyu a saman Facebook da sauransu. A yau za mu ci gaba a darasi na uku kenan insha Allah. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Muna yi muku fatan alheri a ibadodi da kuma ayyuka na alheri da ake aiwatarwa a cikin wannan wata mai albarka, musamman a wannan kwanaki 10 na ƙarshe. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana, ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira, ya sanya mu a cikin bayu wanda za a ɗewata su daga wuta zuwa aljanna. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. A insha Allah darasinmu na gaba, kamar yadda za mu ji shi, wato za mu ci gaba a wato darasinmu na tarihin magabata, kawai da muka yi magana mun kawo na ɗaya da na biyu, yanzu za mu ɗora a na uku. Shi ne yake cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, wannan ci gaba da bayanin tarihin magabata, wato ci gaba da bayanin tarihin wato sahabban Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata gare shi, kamar yadda mun ka saba, wato kawar yadda mun ka saba kawo muku a duk sati a ranar Juma'a insha Allah. Wannan muna magana akan yadda littafin ya zo a bayanin da muka gabatar, wato masu karantar da darasin sun kasance suna shirar Juma'a ne duk ƙarshen sati ran Juma'a, sai su zauna tare da ɗalibansu suna kawo musu wannan tarihi wato na sahabbai, wanda shi yasa za ku ji suna sa ranakun da suke darasin da kuma lokuta. To da haka darasin ya gudana a matsayin muhawara ce ko hiwar, wato malamin yana zauna tare da ɗaliban shi ne, sai karanto musu tarihi na sahabbai, kowane lokaci ɗauko na tarihi da zai sanar da su, sai su yi tambayoyi ya ba su amsa. To a haka sai aka ɗauke shi a matsayin wato aka yi ɗaukar ita wato karatun da suka yi, aka ɗauke shi a kaset, daga ba aka rubuta shi sai ya zama littafi. To da haka shi yasa suna darasin su a ranar Juma'a ne. Kun san a galibi ƙasashen Larabawa wato su hutun su ranar Juma'a ne, ba a aiki ran Juma'a da ran Asabar. To shi yasa mahi yawanci sai su yi amfani da ran Juma'a don wasu abubuwa nasu na gudanar da misali ziyara, wato lokacin hutawa, lokacin zuwa wurare na shaƙatawa da sauransu dai irin wannan. To shi malamin sai amfani da wannan dama ta lokacin hutu da ake da ita, yara suna gida ba su komi, ɗalibai suna gida, sai ba su lokaci su riƙa zuwa kawar a ce bayan asar sai su zo maktaba shi cikin ɗakin littafan shi, sai yana karanto musu tarihi suna sauraron shi, inda ba su gane ba sai su yi mishi tambayoyi sai ba su amsa. To a haka aka gudanar da wannan karatu, sai kasance an yi shi a matsayin wato hiwar, an rubuta shi kuma yanzu gashi ya zama littafi. Da haka za mu riƙa jin bayanai akan abin da suka gudanar insha Allah. To ya ce wannan darasi na wato tarihin sahaba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ne, wato kamar yadda muka saba kawo muku shi a duk lokaci kenan, a suka ce duk sati ran Juma'a kenan. To wannan shine abin da suka rubuta. Sai ce muna cikin bayanin ɗaliban Malam Ismaila da suka kawo maɗiyansa ziyara har gidansu, kawai da muka ji a darasi na biyu kenan. Wato su ɗalibai su suka ɗiyan Malam Ismail, mun ce Ahmad da Fatima, su suka gayyato abokansu, wato a Abdullahi da Abdurrahman, suka gayyato su gidansu domin su kawo musu ziyara.
A wannan ziyara ne kuma sai a riƙa sanar da su abin da ya shafi tarihi. Sai malam ya sa suka zo maktaba shi, wurin da littattafan shi suke, yana ba su tarihin sahabbai, tarihin magabata, domin su tashi da wannan tarbiyya ta addini, su tashi da son addini da son taimakon addini da kishin addini. To don wannan sai koyar da su wannan tarihi kenan, su ji gwagwarmar da aka yi da abubuwan da suka gudana a zamanin sahabbai, wato lokacin Annabi da sahabban shi kenan. To sai ya ce, wato muna cikin bayani, wato bayanin ɗaliban Malam Ismaila da suka kawo ma ɗiyansa ziyara har gidansu. Bayan sun shiga ɗakin littattafan Malam Ismaila, sai mamakin yawan littattafan, wato littattafan Malam Ismaila ya kama su. Daga nan sai malamin ya yi musu maraba da zuwa. Kenan bayan sun shiga cikin ɗakin, sai malamin musu maraba da zuwa, ya tarbe su hannu biyu biyu, ya ce su zo ga wuri su zauna domin a ci gaba da darasi. To malam ya tarbi ɗaliban shi hannu biyu biyu, ya musu maraba da zuwa. Su kuma littattafan da suka gani cikin ɗakin malam da yawan littattafan, sai abu ya ba su mamaki, suka ci gaba da mamakin yawan littattafan da suka gani ga sunan cike da ɗaki da sauransu, kasancewar wuri ne na karatu da bincike kenan. To sai malam ya gayyace su, ya musu maraba da zuwa. To bayan wannan sai suka yi godiya sosai. Bayan haka sai Abdullahi ya ce, wato ya ce, abokinmu, wato ɗanka Ahmad, sai shi Abdullahi ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata ziyara kenan, shi ɗan uwar Abdurrahman, dama mun ce su biyu ne aka gayyata. To shi Abdullahi babban kenan, ɗan shekara 10, wanda shi da Ahmad ɗan Malam Ismail su suke wari, shekara su goma goma. Ita kuma a Fatima da ita da Abdurrahman ƙanan wannan Abdullahi kin su suke shekara tara tara kenan, wa da ƙane, wa da ƙane. To Ahmad, wato Abdullahi abokin Ahmad, sai yake cewa, yake ce malam, abokinmu, yana nuhin wato ɗanka Ahmad, ya gaya mana cewa ka ware mana wani lokaci daga cikin lokutanka domin ka riƙa kawo mana tarihin sahabban Annabi, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi. Sai ce don haka muna godiya akan wannan wato ƙoƙari da aka yi mana. Shi Abdullahi yake gudanar da godiyarsu da jin daɗin su, kasancewar malam ya ba su lokaci da zai riƙa karantar da su tarihin sahabbai kenan. Sai ce to suna godiya da wannan wato dama da aka ba su ta kasancewa za a riƙa karantar da su tarihin sahabbai, gashi kuma wato an gayyace su ziyara domin su ƙaru da wannan. To shi Abdullahi sai ke godiya da cewa kai wato ɗan Malam Ismail Ahmad ya gayyace su kuma ya sanar da su cewa za a riƙa sanar da su tarihi, wato daga cikin tarihin sahabba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Yake cewa to muna godiya da wannan kenan akan wannan ƙoƙari da aka mana. Sai ya ce duk da mun san lokutanka wato a takure suke saboda karantarwa wato da da'awa kenan. Shi Abdullahi da yake godiya da kuma nuna cewa duk da kasancewar malamin nasu yana da lokuta na koyarwa da karantarwa, wato yana da ayyuka a gaban shi da dama, amma a haka ya ba su lokacin da zai riƙa karantar da su tarihin sahabbai. Sai suka ce to muna godiya da wannan ƙoƙari da aka yi mana, duk da sun san lokuta ba su isa, ko malam yana da ayyuka da dama, wato yana da lokuta a tattakure kenan. Sai ce to muna godiya da wannan. Daga nan sai malami ya ce musu ba damuwa, wannan ma wani ɓangare ne na karantarwa kenan. Wannan damar da aka baku kuma ai koyarwa ce, don haka duk cikin aiki ne za a samu wani lokaci da za a riƙa karantar da ku abin da ya shafi tarihin sahabbai kenan. Shi ma wani lokaci ne ko kuma wani aiki ne da za a yi wanda ya shahi ita da'awa kin. Yau ina ga yanayin zahi ke akwai ko menene, mutum yana ɗan zuwa sai a hankali. To sai yake cewa wato wannan ma damar da muka baku ta zuwa ku saurari tarihin sahabbai, shi ma ai duk cikin karantarwa ne domin ilimi.